والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان 42 a cikin Rimahu na Shehu Umar Futi ta gama da wula bi fadalihi wa rahmatihi wa askina min fuyudatihi bijaahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu koma fa yakunu ahadu rajulaini, ɗaya daga cikin mazaje biyu kasancewansu rajulun gayar alimin wala faqihin, mutumin da ba malami ba balle kuma ya zama faqihi, wa rajulun alimun faqihin, da kuma mutumin da yake malami faqihi. Dama magana biyu ce, muka ɗauki ɗaya muka fara magana kai, sai kuma ya kamata mu dawo baya saboda a tafi da abun ala nizam insha Allah. Fa amal awwalu, shi rajulun gaira alimin, mutumin da ba malami ba, wala faqihin kuma ba faqihi ba, fala budda an yi tayyara, dole zai ɗimoce in abubuwa suka zo masa, saboda zai dinga kwatantawa ne da hankalinsa da ƙwaƙwalwansa. Sai ga kaman ya ɗauki ci, amma kuma ba ci ba ne. Saboda abubuwa da yawa wanda suka shiga cikin mutane, ko da abidi ne mai ibada, to in ba malami ba ne, ba faƙihi ba ne, to ba zai yi ba. Za ka same shi a ɗimauce ne, saboda ko imaninsa yana yawo, saboda koya ga ƙwanƙwasa aka jijjiga zai saki. Don zai ga in akwat kai kaga kaza fa, yanzu a ce komin rashin hankalinka a ce annabi komi da hannunsa a ciki, ai wannan aikin Allah kenan. Sai kaga ya cika gaskiya fa abin ba sai faɗi. Allah wallahi a kwatanta da annabi, ba ma ta wajen manzo Allah ba, a kwatanta ma na annabi ana saurin idraki a gane, amma wani a ce wai wani wai wali ne, amma yana da kaza, wai yana da kaza fa, kaza kaza kaza, sai a jijjiga shi, sai sake. Ya haka ne, saboda wayan in aka je kai, amma wannan abun mutum ya zama shikenan, sai saki imanin. To haka yawanci ko mutum abidi ne, sai wanda Allah ya datar da shi, amma yana ɗimauta sosai, yana ɗimauta. Saboda haka karatu shine mizani, ka tsaya a gurin, ka tsaya daram, saboda ka san abin yana da asali. Ko da kowa zai kauce akan abin, kai ka san na Allah shine gaskiya. To wannan shine ilimi. Amma tunani ba haka bane. Kaga li'annahu ya'lamu, ya sani, Wai ta haƙaƙu yana da haƙiƙa anna hukumullahi wahidan, hukuncin Allah ɗaya ne, la khilafan inda ta'ala, babu wani khilafa wajen Allah. Fa in ikhtilafa inda sami, ai ikhtilafi yana faruwa ne inda sami, wajen ji din. Fannasu wal mansukhi, akwai nasihu, akwai mansukhi, akwai amu, akwai makhsusi, akwai mutlaki, akwai muqayyadi, wa gairi ma zikira, da wani abin da ma ba haka ba ne. Wa ya'lamu aidan, yana sani annal matluba, abin da ake nema min ilimi, a cikin ilimi, al'amalu. Abin da ake nema a cikin ilimi, aiki da shi shine. In mutum bai samu haka ba, to akwai damuwa. Wannan al'amala, shi kuma aiki, la yutabaru, ba a ce masa aiki la iza asa, sai dai in ya inganta. Al-iktida a kulli shay'in fi iktida'in la fi ibtida'in. Kowane abu yana cikin koyi ne daga manzan Allah, ba daga a kaina na fara ba. Eh, mu muka fara ba shine ba. A'a, abin yana sila da annabi, shine wanda komi yadda yake tafiya kenan. Li'annahu innama yuradu, domin komi ana jawo shi ne lil hisabi, a sa shi a mizani. Yawa abin da aka zo kaga ai abin da Allah ya gaya maka, inama yuridu Allah ya da laqad kana lakum fi rasulillahi, to ai shine uswa din. Liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, kaga shine liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. In dai Allah kake son ka bi ka samu natija, sai ka yi koyi da irin abin da annabin ne ya zo da shi. Amma in ba haka ba, haba mansura ne. Kaga yuraddu alal hisabi, ko me za ka kawo shi wajen hisabi, in ba shi ba ne yudradu, za a kore shi, za a ce baya ciki. Komin kyan abin, komin kyansa za a zubar da shi. To haka addini yake tafiya. Wa ma yatbu min as-sawabi, da abin da zai biyo na daga samun lada, wal iqabi, da iqabi. Lizalika, saboda haka, kana al mukallafu, shi wanda aka ce masa, wanda aka sa masa taklifi, inma yatlabu ma'rifatul haqi. Shi duk mutumin da ka ji an ce masa baligi ne, to ana neman ya sami me Allah yake so ya bi, me Allah baya so ya bari, abin da ya cancanta kenan ya sani. Eh, saboda shine zama da Allah lafiya. Wasawabu, da lada, allazi takunu bi sa'adatun wa najatun, wanda shine zai sa ya samu arziki da samun tsira. Li'annahu mukhallasun, domin shine wanda ya cancanta ya samu takhlisi. Wal mukhlasu la yatlabu min al ulumi, shi kuma mukhlasi baya neman ilimi, wal amalu, baya neman aiki, illa man ya khalusu min al-lawmi maulahu, sai dai ya nemi irin abin da zai yi dan Allah kar ya zarge shi. Eh, maulahu, Ubangiji ya ce kamanka, eh, kamanka. To wannan akwai mutumin da ko yaya mutum ya yi shakin aka ce kamanka, to wani kasan ba a kama mutum a yayi laifi ba, a ganka a ce hadda kai, ya fi duka, ya fi duka. Eh, to wannan kawai ya ishi mutum shiga taitai. To kar wannan mutum ya samu a wajen ubangijinsa. Wa yujabu lahu ridahu, yana neman yardan ansan. Wa qad waqafa ala ikhtilafi kasirin, an samu ikhtilafi mai yawa akan haka. Ko fasdada hiratan, sai mutum ya ƙara samun ɗimuwa. Wa inna ma yuridu, ana neman zawalul hirati, wannan ɗimuwan ne ake neman ya gushe. Maimakon mutum ya samu ɗimuwa, Da irin wannan. To wani wali yana cewa da ya bi Allah, da ya bi Allah, Allah ya kama shi da laifi, da gara ya saba wa Allah ya samu rahama. A kama shi da laifi a tsakaninsa da Ubangijin, to gara sabo ya yi a yi masa rahama. Ai shi ne wannan baitin fa alkibru ima bi ulumin aw nasabin aw zumarin aw fi ladat ma'asiyatun, ka gani, ma'asiyatun turasu zillan khaira. Ka saba wa Allah, sabo wani Allah, ma'asiyatun turasu zillan, amma gashi nan ka saba wa Allah ne, amma ya sa ka kaskanci a wajen Allah, ya fi alkhairi da ka bi Allah ka yi ɗagawa. Ka bi Allah ka yi ɗagawa, a ga wannan ma bai dace ba, gara ka saba wa Allah ka zamo a ƙasƙance sagiran, Ubangiji ya maka afuwa ya ƙyale ka. Ai malamai Allah saka musu alkhairi. Fa kaifa yasna'u, mutum ya zai yi wannan shine na farko kenan. Wa masani shi rajulun faqihun alimun faqihun kenan. Can ai rajulun ni gaira alimun wala faqihun shine na farko. Wannan kuma alimun faqihun, shi kuma yanda yake matakinsa na biyu, abin da zai faru mayin da fa'indahu mayin da lawali, abin da ke wajensa yana wajen na farkon, amma waza da alai an ƙara masa annahu sahibu riwayati, shi ma abucin riwaya ne, shi mai wannan ilimin. Eh, kaga wancan la alimun wala faqihun, wannan kuma ai an ƙara masa martaba ɗaya ne, la shi wannan alimun ne kun faqihu ne, kaga ya ƙaru bi ilimin riwayati wadda rayati, yana sane da ya karanta an bashi bil kitabi was sunnati. Wa inda min al fiqi, yana da fiqhu wal fidanati, yana da kaifin ƙwaƙwalwa, ma yuwarhu bi ma akhazal aqwali, wanda ya samu sanin makaman zantuttuka wal mawadi ila istidlali, da gurare na kafa dalili. Kaga ya kaza sai ce ai annabi ne ce, ya san igiya da ba tsinkewa ne. Ya kaza ƙur'ani ne fada, amma ya kaza kai ne kana zaton abin haka ne. A'a, ana babu, babu, ba shi ake nema ba. Waje da ulama'u, malamai sun samu irin wannan, fadawwanu lahum, sun yi tadwini min riwayatihim, a riwayan wa'innan ilimin, wa ra'ayihim, da ra'ayin irin wannan malamai, min ittifaqihim, da yadda suka yi ittifaqi, wa ikhtilafin, da yadda suka saba, ma hada ilaihi jamal min alkhairi, wanda suka tara da yawa daga alkhairi, wa anahu ala kasirin min an-nazari, aka taimake su daga mafiya yawa daga nazaru. Fastakhraja min baini farasin hilafi wa damihi, sai aka fitar da abin da ke tsakanin faras khilafi, wato maman hilafa, wa damihi, da jininsa, labanan ya zamo labanan khalisan min fami, wato ya zamo nono tsantsa daga bakinsa wajen tatsa. Fansarafa, sai ya juyi mashru suduri, wajen buɗe ƙirji, bima ya shafi, da abin da zai warkar da shi, mahadiyan, Ya zamo mai shiryarwa ila alhaqi, zuwa ga Allah, min khilafin fi, daga barin saɓani. Mutarifan, yana mai itirafi, bi husni sani ila alami. Wannan daga ji ka gane ya san komi daga Allah ne, sani ila alami kenan, Ubangiji. Mutarifan, yana mai furci, min faidal allami, daga kwarin yawan na al'allami, Ubangiji masani. Wa ila haza, a nan ne ashara hayar bariyati bi qawli sallallahu alaihi wasallam. Fiyayen halitta ya yi magana da faɗinsa, man yuridillahu bi khairan, duk wanda Allah yake son shi da alkhairi, ya faqihu fi dini, sai fahimtar da shi addini. Wa haza ma'anan maƙila, shine ma'anan abin da aka ce laysa ilmu bi kasrati riwayati, ba yawan ilimi ba ne da yawan riwaya, ka rawato kaza. Wa innamal ilmu, shi ilimi, nurun, haske ne, ya bahu Allah fi qalbi man yasha'u, Allah ne yake haskakawa a zuciyar wanda ya so. Allah ka sa muna daga cikin man yasha'u. Wa ma amara Allah ta'ala, da abin da Allah ya horo ko wala rasulu, ko manzansa, illa bil amali. Wa ma amara Allah ta'ala, Ubangiji bai yi horo ba, wala rasulahu, manzo Allah bai yi horo ba, illa bil amali bil kitabi wa sunnati nabi, sai dai ayi aiki da Qur'ani da sunnan annabinsa. Wa ma amara ulama'u, malamai ba su yi horo ba, illa bi zalika, sun bi tafarkin yadda wanda suka bi kenan. Wala qasadu, ba wanda ya nufi, illa zalika, sai wannan manufa, anna khalifa ba'dihim, wanda ya saba wa shashin su, fi zalika, a cikin wannan, fawad ikhtilafu, shi ake nufi sabanin fahimihim, na fahimtar su, wastinbadihim, da istinbadin su, wa gairin ma zikira kama ta kaddama, da wannan abin da ya aka ambata kamar da ya wuce. Na'am, wala yaqbalu Allah ta'ala min ahadin, Allah baya karɓan aikin wani siwa zalika, sai wannan aikin kitabu wa sunnatu. Faman kana hujjatan lahu, duk wanda Qur'ani da sunna suka zama hujja ne gare shi, naja, ya tsira. Wa man kana hujjatan alaihi, duk wanda Qur'ani da hadisi suka zama hujja ne a kansa, halaka, shi kuma ya halaka. Kaga lahu alaihi, lahu bil fadli kenan, alaihi bil halaki. Duk lokacin da kaga irin wannan ya tafi yayi ta'adda da ala alaihi, ala alaihi kenan, to mutum ya halaka. Kaga Allahumma sallit alaihi, ka gani, Allahumma sallit alaihi, Allahumma adihi, Allahumma sallit alaihi. In aka ce sallit alaihi, Allah ka sallada alaihi, to bala'i ne. Bala'i yake son aikin sauka. Amma Allahumma anzil lana albarakata, ka saukar mana da albarka. Amma sallit alaihi musiba ne. Allah ya kiyaye. Wa hum radiyallahu ta'ala anhum, su malamai, talabul ilma, sun nema ilimi, wal haqa, sun nema gwargwaje gaskiya, fi kulli makanin, a kowane guri, wa jama'uhu, sun haɗa shi, min kulli mawdi'in, a kowane guri, wada'u, sun aje shi, liman ba'dahum, ga wanda da muka zo bayan su, majmu'an masmu'an, an tara an jiyar, mahasuran, an yi masa hasaru, an kiyaye shi, manzuran, an sa masa ido, liyajtahidu kullun li nafsi, Saboda kowa ya yi ijtihadi da kansa. Ai an gani Qur'ani gashi na rubuce, hadisin manzo Allah gashi na rubuce. Saboda haka kowanne an yi maka takaidi, an nuna maka gashi na. Saboda haka ka ɗauko kayan abin da kake so daga nan gurin. Eh. To shi ma ɗaukan fa ba kowa ba ne. Ya, ba kowa ba ne. Ba kowa ba ne. Mutum ya ɗauki abin da ya ga dama ya yi bayanin yadda yake so don son zuciyarsa, ba zai yi ba. Saboda ƙur'ani, fahimtar ƙur'ani kawai a zahirinsa, a zahirin ƙur'ani yana da ana yi masa fassara 6,000. Zahirin nassi ɗaya, nassi ɗaya, kaman ƙul ya ayyuhal kafiruna, ana masa fassara 6,000. Eh, ƙwarai. Ba shi yasa wahabiyawa suka ɗauki walaili wa ya rabbi walha walaili za saja ma wadda aka rabuka ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yudika rabbuka fitarda alam yajidika yatima wajadaka balan. Kaga su wahabiyawa sai suka wai annabi ne suka same shi bacece, sai Jibril ya musulantar da shi. Ai ka san in baka mance ba, ai wannan rikicin ne ya hada wannan bagobirin nan, ba bagobiri ba, malamin nan na Maiduguri wanda ya ce zai kashe Abdallah Idris. Ya ce a Sharif Musa Bodinga, Allah ji karai. Ai ka san shi ne da ya fassaranta waje da kabalan fahada. Manzala Jibril ne musulantar da manzala. Ai Bodinga da ya miƙe a cikin masallaci a hall ya yi kanshi. Ina jin wannan rikicin ai bai wuce kwana 40 ba mutan Abdulaziz Abdulsalam, ai Abdullah Idris, eh, akan waje da kazalan ne. Eh, sai ce ai wannan ne musulantar da shi. Shi kuma Malam Ali, shi kuma shine da wannan mutum Maiduguri.
Mala Ali Garato.
Mai shi kuma ya ce akwai musulmai a Najeriya amma ba musulunci. Shi kuma ya ce wallahi sai ya yanka shi. Kai, dattijan nan sun yi ƙoƙari. Ya ce wallahi sai ya yanka shi. Wallahi in ya sake yin wazi, wallahi sai ya yanka shi. Ma fallomi ne ko a fan wani abu dai na Maiduguri, amma a nan masallaci a nan garin yake, su ne masu zama a gaban sahun gaba.
Fallomi a ba fanta san wani abu ne. Kuma a sahun gaba.
Allahu akbar. To irin wannan, to kaga waje da kabalan fahada, mu anamu, mu abin da muke tafiya da shi, waje da kabalan mun ganka mai tsananin soyayya ne, fahada ka sai muka shirya da kai saboda ka zo wajenmu. Eh, saboda in ka ɗauke shi a balan bata, to haka da ka jefa annabi. Amma ka ɗauke shi balan ya zamo irin soyayya ɗin nan na innaka lafi balalikal qadimi na Annabi Yusuf da baban shi, to wannan ya fi kyau. Eh, to irin wannan, to wannan shine ake samun bala'i ya kai. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Liyakuna al'uhdata, saboda shi koyin ya zamo fitti bayihi, ya zamo yana cikin bin annabi Muhammadu ne alaihi salam, la alaihim fitti bayihi alaihi, binsa gare shi ba saba masa. Wai za fahimta haza, idan ka fahimci haka, fa'alam da ka sani annan nasa salasu, mutane sun kasu kashi uku ne. Farko la'ula, farki na ɗaya, firqatun, farki ne aqbalat ala dirasati, wanda ya fuskanci karatuttuka na aqwalil ulama'i alfuqaha'i, maganan malamai faqihai, wa ma'rifatul khilafiyya, da sanin saɓani. Farkin farko kenan. Min gairi fiqihin wala tafaquhin, ba tare da fiqihu ba, ba kuma tare da an san abun ba. Waradat ya bijire an ilimin likitabi wasu na bil kulliyati, ba ruwan shi, ya bi maganan malamai da fuqaha'u, ya bi maganan khilafa kawai ya tsaya. Amma aka yi itirali, ba ruwansa da bincike a ƙur'ani ko hadisin manzo Allah. Kana kai ka ce ma sami'at qaul malikin, kaman bai ji maganar Imam Malik radiyallahu anhu, lazaini hadibuhuma, mutane biyu wanda Imam Malik yake musu magana, in ahabbtuma, idan kuna so an yanfa kuma Allah ta'ala bi hadha shani, ku fahimci wannan sha'anin, to qallila minhu wa tafaqaha fi, ku karanta bibiyan jin wane ya ce, wane ya ce, ka nemi fahimta a cikin ƙur'ani, hatta nan la yadalibuna min alqur'ani, har sai ya kai level ɗin da ba sai mutum ya kai level ɗin da ba zai ɗauko abu da alƙur'ani ba, ma'ana lokacin da babu illa rasmu, sai zanensa, wala min alhadisi, babu wani abu daga hadisi illa ismu, sai sunansa. Bal yunkiruna kullu inkarin, zai inkari na kowane inkari, alaman yarumu minhuma, kan wanda yake nufin su suwa zalika, in ba wani haka ba. Wayan saunahu, zai mantar da shi ilattidai, ya mantar da shi zuwa ga farko. Wa ya rauna gayatal ilmi, zai ga gayan ilimi, wal amalu, da aiki, ma hum fihi wa alaihi, shine abin da suke kai. In mutum ya ɗauke shi a haka ne. Wasani, na biyu, firqatun, akwai wasu firqa, aradat ala kulli ma dawwana ulama, ya kau da kai daga duk abin da malamai suka rubuta fi kutubin, daga cikin littafinsu. Wa ankaru bil kulliyati, gaba ɗaya sun ba ruwan shi na maganar malamai. Eh, shi ma zai shiga yi istinbadi ne ya fito da shi. Wa'adu bid'ati sayya, sun kiran ya shi da bid'a ne, mummunan bid'a. Wa qalu, sun ce yarju al'amru ila ma kana fi adin nabi, kawai a koma kaman zamanin manzo Allah, la ta illa bil kitabi. Kaga maganan yan izala kenan ko la ta ba wanda zai ba da fatawa sai da Qur'ani da hadisi, ko ya sani ko bai sani ba. Kaga wannan bala'i ne. Ma annahum, tare da su, la ilmun lahum bil kitabi, ba san Qur'anin ba, wala madakhal lahum ala ilmihi, ba su da mashigansa, illa bima aradu ibtalihi, sai dai su shiga su bata shi. Eh, su zo da nassi su ce a nan Allah abin da yake nufi kenan. Eh, kaga wannan waya saddu babu jumlatan, su toshe ƙofofin gaba ɗaya. Fahazi wallati qablaha, da wannan da wanda malamai kawai suka riƙe, da malamai da fuqaha ara'unsu wanda suka riƙe, to sun riƙe awarun, masu ido daidai ne. Eh, awarun amya'un, kuma makafi ne masu wayannan matakai guda biyu. Wakilta fariqataini, wayannan fariqun innama turidu tahfifa an nafsiha, yana nema, suna neman a sauƙaƙa ne wa kansu, watti ba labadili, amma kuma da su bi ɓanna. Zannaha wa hadasaha, zatanta da yadda suka faru. Wallazi hamala ala zalika, wanda ya ɗauke shi akan haka, karatul haqqi, in gaskiya ne. Allah ta'ala, Ubangiji ya faɗi su ya musu duka ɗaya, kashi uku ne da masu karabu, amma kashi biyu aksarumul haqqi karihun, mafiya yawa sun ba su son gaskiya. Walau tabal haqa, da su bi gaskiya, walau tabal haqa awahum, da su bi gaskiya a wajen son zuciyarsu, la fasadati samawati wal ardu ma fihinna, da sama da ƙasa za ta ɓaci da abin da ke ciki, saboda ba za su yarda da wannan ba. Wasalisu, to na uku, allati ma alhaqu, shine wanda yake tare da gaskiya. Firqatun, su ne firqa tamassakat, wanda suka yi riko bil kitabi wa sunnati, da qur'ani da hadisi, wa qabalat ala diyunil millati, suka koma wa cikin diwanoni na milla, fa haƙa kuma fi diwani, suka tabbatar da abin da ke cikin diwani, bi nuri sunnati wal qur'ani, da haske irin na sunna da alqur'ani. Wa fassaru, suka fassaranta ma fil kitabi, abin da ke cikin littafin, wa sunnati, abin da ke cikin sunna, bizalika, da wannan diwanun, suka fassaranta diwanin tafiya, fasal lahum ilmu a alaqini, sai suka samu ilimin yaqini. Wannan shine mahmudi. Walam yasil ghayrahum ila ala tahmini, ba wanda ya samu abin da suka samu. Wancan sun tafi ne ala atahmin. Iz ilmul fiqi, domin ilimin fiqi bidunin sunnatin wal kitabi, ba tare da sunna ba, ba tare da qur'ani ba, zulmatun, duhu ne, la yuhta da fiha, ba a shirya da ita, da ƙasa da sawabi, dan ka samu lada ba za ka samu ba. Kama anna ma dunahu, amma ko ma bayan wannan kanzun, shi kuma taska ce, laibutau anu galqul baba, ba a buɗe shi domin ƙofar a rufe take. Fa kullu ragibin anhu, duk wanda yake kwaɗayi, arun min tawfiq, ya tsaraita ga barin gamdakatar. Wa kullu muwarina anhu, duk wanda ya kau da kai ga barinsa, dalla, ya bace an tahqiqi, ga samun tahqiqa. Wa sahibun nur, ma'abucin haske, wa tawfiqi, da tawfiqi, la yanhajibu anhu, ba abin da zai buya gare shi tare da akwai ƙur'ani, shine dacewa. Wala yughlaqu anhu, ba a rufe masa ƙofa ba, ma al ulama billahi, matukan akwai ulama billahi. Babun, babi ne yanzu bi nuril kitabi, wanda zai dinga kallo da kallon littafi, ilal aqwali, zuwa ga zantukan malamai, fa yufriqul jismu siha, sai a warware, a rarrabe wato gangan jiki na lafiya, min jismil ilali, daga jiki marar lafiya. Wannan bawan Allah Abdullahi bin Mubarak, ulama Idris da Bagi, Abdulaziz da Bagi, ulama billahi da ake magana. Shi ba malami ne wali, amma ba malami na karantarwa haka ba. Bai iya rubuta sunan shi ba ma. Eh, bai iya ba. Sunan shi in ka ce ya rubuta ba zai iya ba. Amma sai aka tambaye shi, to ya kake ganewa wannan hadisi ne in aka karanta maka? Ya kake ganewa wannan ƙur'ani in aka karanta maka? Sai ce, in an gaya masa ana magana akan hadisi, in malami ya zo zai mara magana akan hadisi, yana magana zai ga hasken maganan yana tafiya har kabarin manzo Allah. Ya ce to ya za ka yi ka gane ba hadisi ba ne?
In a hadisi ne, ya ce in ka faɗi magana zai ga ya yi da baiti baya kai wa kabarin manzo Allah. To ya kake ganewa hadisin manzo Allah da alƙur'ani da hadisul qudsi? Yace da hadis, ya ce Qur'ani, ya ce duk lokacin da ake karanta mara Qur'ani yana ganin hasken yafi wancan hasken haske. Ya ce da shi yake tamizi. To shine ulama billahi su ake kira. Allah ka ba mu albarkacinsu. Ba da ma sara ila babil kitabi, bayan ya tafi zuwa kofan kitabu, bi mutahil aqwali, da mabudin zantuka, a wulal albabi, shine mafi cancantan ƙofa, fai da hulu zai shiga ila ma wara albabi, zuwa bayan kofan, wayan zuru ila ma halfal babi, zai duba bayan kofan, min ujabi amrul ujabi, daga mamakin al'amarin mamaki, wa gara'ibul lubabil albabi, da baƙuncin ƙwayan hankali, baya khuzu ma ya kafi, sai mutum ya riƙe abin da zai iya kawai. Wayan shiru bi mil'i fi, sai fara inshadi, ya cika yana cewa: laili bi wajhika mushriqun wa zilamu fin nasi sara. Laili, dare na, bi wajhika, da fuskanka, mushriqun, ya haskaka, wa zilamu, duhunsa, fin nasi, na bi hanya sara, na bi hanyar mutane ne ya zamo ya yi duhu. Fannasu fi sadafi zilami, su mutane suna cikin kwasfa ne na duhu, wa nanu, mu kuma, fi dau'in nahari, muna cikin hasken rana ne. Mu muna tafiya ne akan haske, wato ala nurin ala basiratin, su kuma mutane suna tafiya ne akan tunanin mutane kawai. Walhasilu, abin da yake faruwa, annan ma fata hada ilimai ne, duk wanda ɗaya daga cikin iliman nan guda biyu ya tsere masa, fata sani, to na biyun ma ya tsere masa, au ma azima, ko mafi girmansa. Wa man lam yuhaqqiq ulum al fiqh, duk wanda bai samu tahqiqi na ilimin fiqh bil kitabi was sunnati, da Qur'ani da hadisi ba, la yahsilu lahu taqiqaha abadan, ba zai samu taqiqin ta ba har abada. Fasha sakrani hairan, lallai wani zai rayu mai maye mai ɗimuwa, mu'amata hairanan, zai mutu yana maye, sakaranin kuma a ɗimoce. Wai la hazal ma'ana, akwai wannan ma'ana ne asharna, muka ishara, bi qaulina, da faɗin mu, innal huda fi zikri was sunnati faqat. Shi shari'a yana cikin azzikiru, shine alqur'ani, was sunnatu, da sunnan manzo Allah. Wa ma da al-mu'ridu, duk wanda ya kau da kai ga barin su, an hazaini, duk wanda ya kau da kai daga barin su, muridun an hazaini kaddun, ba zai zamo ya shirya ba. Ma duna ayyimatul ala tafsiru hazaini bihi yuramu. Duk wani wannan abin da ka je aka ce maka ba daga cikin littafin Qur'ani da hadisi aka samu ba, tafsir hazaini, fasarar wannan, bihi yuramu, shine ake nufi, shi ake nema. Wa minhuma tahqiqu zal ibramu, daga wannan ne ake tahqiqi, ake tabbatar da wannan kulli. Wa man khala an wahidin, duk wanda ya kawo da kai ga barin ɗaya, yulam, za a zarge shi. Wa jami'u kulli, wanda ya hada, huwa da Imamu, shine shugaba, fi ayi asari, a kowane zamani, kana wassalam, ya kasance, wassalam, da aminci. Allah ya taimake mu. A wai za fahimta ma ƙaddamna, idan ka fahimci abin da muka gabatar, wa haƙaƙtahu, ka samu haƙiƙansa, alimta, da ka sani, annahu la yablughu al-abdu haqiqatul abdin nafi'i, Bawa shi yasa in mutum zai sai ya haɗa ilimin zahiri da baɗini. Alkitabu wa sunna an ka faɗe shi haka kawai, to alkitabu wa sunnatu haka ne, shi ne komai, amma nawa ne mutanen da suka iya idrakin suka san shi? Saboda sai yana da abuwabu, ƙofan wuluji, shiga. Ya za ka yi ka shiga cikin wannan ƙofa? Ya za ka yi ka samu abin da ake buƙata a ciki? Idan mutum kuma ya zamo ba haka ba, to la yablugul abdu haqiqatal abd, bawa baya zamo haƙiƙan bawa, annafi mai amfani, wala amalu sahihu, aikinsa ya zamo mai inganci ne, almutabarul kamil, wanda ake itibari na cikansa, allazi la khalala fihi, wanda babu tsari a ciki, ma dama mutajammidan, matukan yana nan a daskare, ala taqalidil mahad, amma taqalidi ne shi kullum ya ji an ce ne, ya ji an ce ne, ya ji an ce ne, a ƙawar kenan. Wata ajibu lil wata ajaba, yayi mamaki lil aqwali da zantuka la ya'lamu laha dalilan, wanda bai san dalilin ta ba, la fil kitabi wa la fil sunnati, ko a Qur'ani ko a hadisi, la'annahu shi wannan la yastahaqu bi dhalika fil galibi, babu abin da ya cancance shi mafi rinjaye illa zammu, sai dai zargi, wallau da azammu wallawmu, zargi dai, wal halaku da halaka, ajalan wa ajalan, nan da can, duniya da lahira. Wala ya gataru, mutum baya ruduwa, bi anna inda min alhibzi, a ce mutum ya haddace a qawalul ulama, zantukan malamai, ma yasu bihi fususul sawabi, wanda da shi ne kai a tunaninka da shi ne da aka dace akan bayan suka ne ya zamo shi ne abin dacewanka. Fa innaha, wannan da'awan da'awa ne ya ji da mata tajja ilaiha ba da ilatin, wanda mutum zai same ta duk lokacin da ya buƙace ta, zai sami kan ta zama akwai barna ciki. Fa innal hibza, shi haddace abu bila fiqin, baka gane ba, kulle shay'in fi hadhal bab, baka fahimci komai a cikin wannan bab, kama kala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya ce rubba hamil fiqi ghayr faqin, da yawa mutum yana ɗaukan fiqihu amma ko bai fahimci fiqin ba. Wa kama kala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ya ce kamar sallah himari ya hamilu asfara, kamar jaki ne da yake ɗaukan kaya. La'annaka idza rasalta rasulan, idan ka aiki manzo bi aqalika, da hankalinka, au kalamika, da magananka, walam yaku za aqalin, ba kuma mai hankali ba ne, wala kalamin, kuma ba mai magana ba ne, amma ka aike shi. Fa innahu idza balaga mawdil hajati, idan aka je gurin da ya dace yayi magana, wa arada lahu adanal muhalifi, sai aka bijirantar masa da abin da ya saba masa, zahaba na anhu aqalahu, dama bai da shi, hankalin sai gushi ko tunda babu, walai yakun ma'ahu aqalahu, sai hankalin ya zamo babu, bi khilafi rasulil aqili, sabanin manzo mai hankali. Fainahu, shi manzo mai hankali, yazidu aqalahu bi aqalika, hankalinsa zai karu da hankalinka. Waitin ma aqaluka min aqali, hankalinka zai cika, hankalinka zai cika da hankalinsa. Waina ma sara fi falatin, duk mutumin da ya tafi a cikin daji, alanati, a irin wannan siffa, wal wasfi, da wannan siffa, min gairi ma'rifatin, ba tare da sani ba, sabiqatun, ga hanyar da zai bi, wala dalilan arifan, ba kuma wanda ya nuna masa hanya, fa inna najatu minan nadiri. Ka tura mutum ne ya tafiya, amma ina za shi? Ya dai bulle ya je, ko ina za shi ma ya je, To ya ce ta yi nadirun, yana da wahala ya bulle, wahalaku min al-mahkum bihi, halaka sananun wanda ya tura shi. Wa ala halayeni, yana daga cikin halaye guda biyu, mazmumun malumun, an yi masa zargi kuma an zarge shi, magarurun mafrudun, a ruɗe yake kuma an yi sakaci akan halakansa. Wa qala Abdul Wahhab Sharani, Abdul Wahhab Sharani ya faɗa cikin Risalatul Mubaraka: walan yujibu Allah ta'ala ala hadin qiyam mazhabun min mazahib mujtahidina, ba wanda aka wajabta masa tsayawa akan ya bi mazhaba dole biyu hususi, wai sai mazhaba ɗaya zai bi, da adami ismati, saboda mai mazhaban shi kansa ba masu mai ba ne. Wa min aina jana alwujubu, ta ina ne aka ce mana dole? Wala aimatu kullum tabarra'u min amri bittibaihim, kowanne ya ce in ka sami abin da yake daidai ka bi, abin da ka ga ba daidai ba ka bashi. Wa qalu, sun ce, idza balakum hadisun, idan wani labari ya zo muku an ce na ce, fa'amalu bihi, in hadisin ya zo daidai ku yi amfani da shi. Wata rabu bi kalamin alha'ila, amma ku jefar da maganan waje wanda ba haka yake ba. Wannan duk malaman Allah haka suke. Eh, eh. Shehu Tijjani ya faɗa ko? Eh, za su bitun min shay'an fazinu bi mizan shar'i. Wannan shine mizanin shari'an da ake magana. Amma kar ka yi tsammanin dan ka karance fiqihu da qawalu malamai kawai ka yi tsammanin shine, ba haka ake nufi ba. Ba haka ake nufi. Shi Shehu Tijjani yana magana ne da malamai, ba yana magana da ilimin tambaɗaɗɗu ba, wanda ba san inda ma suka sa kai ba. A malamai ake magana, malamai. In kun ji mu Shehu Tijjani ya faɗa, kai ka ɗauka ka ce za ka yi gwada maganarsa da yadda ake nufi. Daga nan ma ai an nuna maka bambanci. Sai ka san me ake nufi da ƙur'ani, me ake nufi da hadisi, me madakalinsa, me fununinsa, menene kazansa, me kaza, ta yadda za ka shiga. Allah kiyaye. Radiyallahu ta'ala anhu qala qablahu bi qalilin, an fada qablahu bi qalilin, walan yablughana anna ahada min al-ulama salafi, ba mu ji labarin daga cikin malaman salafu sun yi horo ɗaya an yi taƙayyada bi mazhabul ma'in, ya ce shi kawai ya tsaya mazhaba ɗaya. Walau ka zalika, da wannan ya faru, lawaqau fil ismi, da sun fada cikin zunubi. Littafuyi ta amalu bil kitabi hadisi, saboda sun fifita aiki da akan hadisi. Lam yakul bi zalika al mujtahid, wanda wani mujtahidin bai samu hadisin ba balle ya tsaya. Alladhi amara khalqu bi ittibai, wanda Allah ya horo abi shi kadai. Wa shari'atu haqiqatun, shari'a haƙiƙa ce, ina mahiyar majmu bainal mujtahidin, an tara shi a tsakanin mujtahidai ne. La ma biyadi da mujtahidin wahid, ba hannun mujtahidi guda ɗaya ba. Fa jami'u ulama shari'a, dukan malaman shari'a, fi tilka shari'at, suna cikin wannan shari'a ne, yusabbihuna, suke ninkaya, ba suke tasbihi ba, ninkaya. Amma fasar yusabbihuna, yusabbahuna, suna ninkaya. Lana jami'a qawalihim, dukkan maganganunsu, la takarju an martabataini, ba ta fita daga cikin martabobi guda biyu. Lanaha, domin magana imma ma silatun, ko tana kamanni ne ilal akazi bil azaimi, ta yi riko da abubuwan da ke azaimi, manya-manyan dalilai, misali rashin ruhusa na al'amari. Wai ma masalatin, ko kuma tana mumasala ne ila akhazi bi ruhusin, da riko da ruhusa. Wal kullin Duka min martabataini, daga cikin martabobin rijalun akwai mazaje. Shine kaga kamar mazhaban sai na Abdullahi bin Abbas, kamar waladu zina hayaran, bal waladu zina sharrun. Akwai wannan tsakanin Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Mas'udin ko da Abdullahi bin Umar a cikin abadalan nan. Eh, wannan ya ce ɗan zina sharri ne gaba ɗinsa, wannan kuma ya ce ɗan zina yana da alheri. Kuma duka akwai gurin da suka fito da shi daga manzo Allah. To shine azaim ɗin, wannan kuma shine rokosa. Irin wannan kaman ga sunan dai da yawa a hakamun suna fitowa, duk abin kuma yana fitowa ne daga ƙur'ani ko hadisin annabi. Kai inda ka fahimci abin, wani kun ba haka kuma an yi abin a gaban manzala, manzala ya yi shiru, kaga an nuna isbati. Yana cewa wani kullu faman amara ashab martabatin, wanda aka umarci ma abocin martaba bi filin da aikata martabatul ukhra, wata martaba daban, min su'udin na hauhawa, au nuzulun kasauka, faqada hada, ya kuskure. Wa ma nadaba ba'dul ulama, da abin da aka ce mandubi ne, ila adamin tattabu ruhusi, cikin rashin bin ruhusa, illa fi haƙƙi gairi ahli ruhusati, sai wanda ma gaira ahli ruhusati min al, wanda suke da ƙarfi, mutasahilina, wanda suka sauƙaƙa fi dinin, cikin addininsu. Misali kamar tafiya, barwa ya biyu ne. Idan mutum zai yi tafiya a watan azumi, kamar za ka tafi Maiduguri, mutumin da ke zama a Jos misali, tafiyan ga ta nan tafiya ce mai nisa. Wani sai ce a hadis nassin ƙur'ani abin da ya ce ka sha ruwa. Sai wani ya ce to shan ruwan ai za ka rama ai. To in haka ne kawai a yi mana kawai, ba ai ba tun da za ka iya, kaga an baka izinin shan ruwa. Akwai kuma tunanin cewa in kana da ƙarfi ba dole ba ne za ka yi, baka da damuwa don ka tafi, ba sai ka sha ruwan ba. To akwai wanda suka ce ka sha ruwan, akwai wanda suka ce ɗauki ba sai an sha ruwan ba. Wasu kuma sai suka ce in haka ne to an gallaza, wannan babu ruhusa ne. Kamar mutumin, kamar sallah, irin wannan duka yana cikin irin wannan babin. Kamar sallah, in ka tashi yin tafiya sallah, in ka tafi za ka yi tafiya, sai sallah ta kama ka, sallan kuma ya kai misalin tafiyan awa 20 min mil 48 dai kawai a malikanci mu ce ya kasaru, ya kai kasaru kawai, mu ce kowanne kasaru ya kai kasaru. To wani sai ce in ka cika sallan, waye ce ka cika? Ayan baka izinin ka yi raka biyu ne kawai sallan farilla, ka ce assalamu alaikum. To sai wani ya ce ah, to ka cika din mana, ko ka cika ko kar ka cika, ai Allah ne ya yi maka ruhusa. Irin wayannan abubuwan akwai irinsu da yawa a cikin addini.
Wanda za a gani, to wani kuma ya ɗauka ya tsaya sai ce a sai an yi irin nashi. Akwai misali, in ka zo yin sallah, karatu da gajeren sura, kar ka tsawaita, saboda a ciki manzala ya faɗa lana fi maridun wa da'ifun wa zulhajati. Akwai marar lafiya, akwai mabukaci, akwai mai rauni. To wannan hadisin ban fahimce shi ba sai na fara rashin lafiya. In aka ja sallah a tsaye, ni shiga tashin hankali nake. Na fi yarda in tsaya in yi sallah na ni kaɗai, saboda in dan yi sallan ina shiga mugun damuwa, sai a nan na gane. Amma lokacin da mutum yake da lafiya ba zai gane ba. Kuma abu na mazala ce, liyana fi maridun wa da'ifun wa zulhajati. Zaka bi, amma in kai sallan domin abu na mazala ce, a turidu an takunu fatanan, so kake ka zamo fitinanne. Daga wani ya zo bin shi sallah, in ya kama yasin sai ya dire. To a wannan zamanin ba su da yawa wanda za ka musa wannan sallan ya bi ka. A wannan zamani yanda ake kusan tashin kyaman nan. Eh, a haka ne, wani kuma koyon karatun yake a kanka. In ka koma gida, in ka so daga dare in ka fara raka da ya sai ka sauke ƙur'ani, wannan oho ruwanka. Amma a cikin mutane bai ba. To duk irin wayannan akwai babu ruhusati, akwai babu azaimi. Eh, wannan shi ne ake magana. Allah ya kiyaye. Za mu tsaya na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi min qidari lazim. Salatan tamla al azala wala abad zamana aw kana madrubatan fi kulli adadi بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب الفاتحة. آمين.